أنفسنا وشر نسائنا وشر الشيطان الرجيم. ‘Yan uwa, bayan godiya ga Allah da salati ga manzon rahama sallallahu alaihi wasallam, addinin musulunci ya shar'anta rayuwar aure domin a gina al'umma a tubali wanda yake da wato tushe, wanda kowa zai gane cewa eh, ga matsayinsa, ga kuma abin da yake kansa. Aure shari'a ce, addini ya kwadaitar, to amma a inda akwai rayuwa akwai addinin musulunci ya kwadaitar a yi aure, amma bai kwadaitar a yi saki ba. Saki ba a yi sai in ya zama dole. Kuma don gudun kada mutane su afkawa wato ramin saki, addini ya shimfiɗa matakai da ya kamata a bi su don a matse hanyar sakin, ba kamar yadda yanzu muka ɗauka ba. Kai yanzu don ka sabi Allah sau ɗaya sai Allah ya kore ka a ramarsa. Allah fa ya halice ka, ya arzuta ka, ya rayar da kai, komai nashi kake ci, kan kasansa kake tafiya, inuwan samansa, arzikinsa kake ci. Sau nawa kake sabon Allah ya ƙyale ka, har ma yana cewa ka tuba in gafarta maka. Amma matarka ta yi maka kuskure lokaci guda, shikenan, ni za a yi wa, to wallahi na sake ki. To in ka sake ta, ko dai ka zama goro, ko kuma ka je ka auro wata wacce za ta ci mutuncinka, ta rama wancan abin da ka ɗora mata. Dama wani ya tafarraka yughni Allahu kullum min sa'atihi. Ai duk mijin da ke wulaƙanta matarsa, to muna neman ma ya rabu da ita don Allah ya ɗanɗana masa a wata da zai je aura. Saboda haka addini ya shimfiɗa matakai da ya kamata a bi kafin saki. Na farko dai, a zamanka namiji, kasancewanka namiji ba don kai ƙato ba ne, ba don ƙarfin jikinka ba ne, ba don kana da ƙatuwar murya ba. A da an ce kai ne matsayinka namiji, arrijalu qawwamuna ala nisa'i, qawwama ɗin na ɗawainiya ne, na juriya ne da haƙuri, nan aka baka wannan matsayin. To tunda an baka wannan matsayin, ka san daga Allah ne aka naɗa ka. Allah ne ya mayar da kai namiji ya sa mata a ƙarƙashin ka, da ya mayar da kai mace ya sa ka ƙarƙashin wata wani, sai ka ga kai ma za ka san cewa ya abin yake. To an baka wannan matsayi, ana so ka yi haƙuri, ka san matsayin mata ya take. In ta yi maka yau ba daɗi, wata ran ta yi maka mai daɗin. Ka tuna mai daɗin, kar ka dinga tuna mara daɗin zalla. Addini ya nuna mana idan abu ya faru, na farko dai matakin da za mu taka shine matakin wa'azi, tunatar da ita, nasiha. Kuma nasihan nan da hikima za a yi, ba da faɗa ba. Ba Allah ya ce kaza ba, a'a, kai a haka aka yi ma wa'azi ka ɗauka. Ana so a yi hikima. In ka san abin da take so, ka zo mata ta abin da take so. Wata matar tana so in ka samu kuɗi ka bata ta ƙirga. Eh, bata taɓa mallaka ba. In ka samu 50,000, 100,000, ka zo ka ce gashi ki ƙirga. Ta yi ta tafiya ta dawo. Mai gida, wannan din naka ne? Wallahi nawa ne. Za ta ji daɗi a ranta, ita buƙatar ta. Don kana ɓoye mata tana ganin kamar baka yarda da ita ba. Wata kuma tana da ciye-ciye, kun san halayensu, ba sai na gaya muku ba. To abin da take so ka zo mata ta nan, sannan ka shigar da wa'azin. Amma ba kana abin da ba ta so kuma za ka yi wa'azi, ko kai ne shaka ba aji rahimahullah, ba za a ji ka ba. Amma ka zo ta hanyar hikima. Wani abun ma in ka yi alkhairin shi kansa wa'azi ne. Akwai wanda suka yi faɗa da matarsa, ya je mata cefa ne yadda take so, ya san abin da take so, da ya zo ya zuba mata, haba, sai hakori yake gani, dariya ta riga ta huce. To wa'azi ake yi. Wa'azi kuma ba wai yau kai wa'azi yanzu an jima ka ga sakamako ba, ko ba haka ba ne? Yau kai wa'azin, an jima kai wa'azin, jibi kai wa'azin, kai da rana ka irin na Annabi Nuhu, inni da autuhum jihara, inni alantu lahum wa asrartu lahum. Kai a boyen, kai a ɗakin, kai a fusacen, kai a hankalin, kai da lallashin, duk ka bi hanyoyin wa'azi bai shiga ba. Wahjuruhunna fil madaji, ka kaurace mata daga shimfiɗa. Ba ka kaurace mata daga gida ba, a shimfiɗa aka ce. Tana gado kana ƙasa, kana gado tana ƙasa. Ta shiga ka fito, ka fito ta shigo, kuna wasan ɓera da kuma kai tsab.
Kai kwalliya ta yi sha'awanka kuma ba ta samu ba. Wannan shine wahjuruhunna din fa. Ba wai ka zama wani duzuzu hakan nan da kai tana ganin ka ma za ta ji tsoron ka ba, haka ake nufi ba. Ka fesa turaren, ka taje gemu, ka karya hular, tana gani sai ka juya mata baya. Da ko kuna ba haka ba, to abin zai ci mata rai. In ta yana dama shikenan sai a gyara. In wannan bai yi ba, mataki na uku shine na bugu. Bugun kuma bugu ne wanda ba mai tada jiki ba na ɗaya, sannan kuma ba bugun inda za ta ji ciwo ba, bugu ne na ladabtarwa. Sannan kuma ka zama kana da fikihu darb, wato bugun zai kawo maka sakamakon da ake buƙata, ba ana neman gyara ne ba. To idan ka ɗora mata hannu ɗaya, in ta ɗora ma biyu, ya za ka yi? Kaga ba zai yi ba. Ka zungure ta haka kaɗan, ita da ta zungure ka har hularka ta faɗi, to kaga ba za a yi abin ba zai yi kyau ba. In irin wannan ne ba sai ka fara ba. Mataki ɗaya, biyu, uku, a nan da fatan za ta gyaru ko a ɗayan, wata za ta gyaru a na biyun, wata za ta gyaru a na uku. In wannan duka matakan ba su yi ba, a kira mutum daga gare ka da gare ta, ina alwalinta, ina wakilinka, ina wani malami, a zauna, me yake faruwa, a tattauna. In har gyara ake so, to Allah zai datar da su a dace. Wannan mataki na huɗu ba su dace ba. Na biyar, a nan ne za a je matakin saki. Amma kafin ka shiga rigar sakin, ka duba, shin in ka sake ta za ka haƙura? Kana da haƙuri? Ko kuma ita tana da haƙuri? In ka sake ta, 'ya'yan nan ina za ka sa su? Ita za ta tafi da su ko kai za ka tafi da su? In ka sake ta, yaushe za ka tara kuɗin aure? Ka tuna nawa ka tara, kwana nawa ka ɗauka, shekara nawa ka ɗauka kafin ka yi aure. Duk sa'anninka sun yi aure, ana cewa kai ba za ka yi ba, kai ba za ka yi ba, sannan kai. Yanzu ba in ka saka kuma wani tanadi za ka yi daga zero. Duk waɗannan jawanib ɗin ka tuna, kuma ka tuna da irin ɗumbin ladan da Allah zai baka idan ka yi haƙuri da cutar wanda za ta yi, in dai ba sabon Allah take yi ba. To in waɗannan matakan duk ba su yi ba, to nan ne za a zo ƙofar saki. Dama duk an bi ƙofofin ba ƙofa, yanzu za mu fito ta ƙofar saki. Don ka tashi ba kawai za ka kama riga ka fita ba, a'a, ƙofar saki ma aka ce to ka duba ta samu tsarki, ba abin da ya haɗa ku da shi. A nan ne tukun za ka sake ta kuma saki ɗaya. Wannan ita ce sakin sunna. Idan tana al'ada, sakinta haramun ne. Idan bayan al'adan ya ɗauki abu ya haɗa ku, ba a san halin da take ciki ba, sakin ma haramun ne. Ko dai a sake ta bayan tsarki ba abin da ya haɗa ku, ko a sake ta bayan ciki ya bayyana. Wasu suna ganin kamar ba a saki da ciki, ana saki da ciki. Dama abin da yasa ake gudu don ba a san halin da take ciki ba ne. Yanzu tana da juna, ta fuskanci iddanta kenan, shine fatallikuhunna li'iddatihinna. Ko kuma babu ciki, al'ada ya zo ya tafi, tana fita ta san al'adan da za ta ƙirga. Amma in ta fita daga gidanka bayan abu ya haɗa ku, in zai zama ciki, tsawon lokacin da za ta zauna ya yi yawa. To a nan ne za ka sake ta saki ɗaya, kuma aka ce ta zauna a gidanka ta yi idda. Kaga ka sake ta, ita ce kaɗai matarka, dama baka da ta biyu, balle ka ce za ka yi mata yanga. Ita da ɗaya tilo. Ina ma da masu mata ɗaya ne za su dinga sakin nan, za ga wallahi ba wanda zai ji su sun yi kome. To in ka sake ta, za ta yi maka kwalliya, ta yi wannan, ita ma aka ce ta gyara, ta ɗan yi maka wani abu, ta tura maka, ka shigo ta harare ka. Haka dai yau da gobe, al'adanta ukun nan da ko kuma watanni uku nan da ko kuma kafin ta haifi abin da ke cikinta, tunda tana gida, dole wani abu zai canzu. Ko kuwa ko ka so yawan zama a gida, wani abu dai zai faru. To a nan in ka dawo da ita, magana ya ƙare. Kaga sakin sunna kenan. Za a yi da mutunci, iyayenta ma za su ga kayi mutunci, ka bi waɗannan matakan duka. Amma kawai an aura ma ya mace kawai lokaci ɗaya, wai kai ne da rai, ranka ya ɓaci, jiki je gidanku na sake ki, a zo a ɗebi kaya kaza kaza, ai wannan, ai wannan, to zai ƙare. In sakin ya zama uku kuma, to sai a nemi malam, malam wallahi na sake ta, zan fita, ta ce ba zan fita ba, ni kuma zan yi lecin wurin aiki, saboda haka na sake ta. Kuma an ranka ya ɓaci dama, ko kuma an tilasta maka, ai ba saki. Wannan shine tilasta ka ɗin. Jiya nake magana akan wannan qadiyya. Duk wanda yake ganin an tilasta masa ne tukun ya saki matar, Daga baya zai nemi kafa hujja da wannan, wallahi ba da hujja. Sai dai idan ta tilasta ka ko ta ɗaga ma makami ko ma menene ta yi maka dai, wanda kai kake ganin wannan abun tsoratarwa ne, barazana ce ga rayuwarka. In ka ce na sake ki a lokacin, ai za ta barka ai, tunda sakin take nema. To in ta barka, kana fita waje ka ce wallahi ban sake ki ba. Dama don kwato kanka kai, sai ka ce wallahi ban sake ki ba. Kaga ta ji, kuma za ka je ka gaya mutanenta, ko ka kawo kira mutanen ku, gashi ta riƙe ni ne, ta ce sai na sake ta, na faɗi na sake ta amma ban sake ta ba don tilasta ni ta yi. Wannan eh za a ji ka. Kamar yadda Imam Malik yake magana akan ya mace idan ta zo da ciki, sai aka ce ina kika samu wannan cikin, in ta ce an tilasta min ne, ya ce ba za a yadda ba. Sai idan ta nemi agaji a lokacin da abin ya faru, lokacin da aka yi mata abin tilasta ta ɗin, ta yi kuka, ta yi ihu, ta zo gidansu ta ce ga abin da ya same ta, ta nemi agaji, abu ya faru, ta an san cewa abu ya faru da ita, in daga nan ciki ya bayyana za a san cewa eh wancan ne. Amma yarinya salin alin ta wanke ta fita ta shiga kawai, sai aka ji ciki ya fito bul, daga ina? Wallahi wasu katti ne suka tilasta min. A'a, za a yadda ne? Allah muke roƙa ya gafarta mana, ya datar da mu ga sunnar manzo sallallahu alaihi wasallam. Allahumma aziz al-islam wal muslimin. اللهم اقض حوائجنا وحوائج من اوصانا بدعائك يا ذا الجلال والاكرام. اللهم اصلح احوالنا واحوال بيوتنا وزوجاتنا واولادنا. اللهم انزل البركة فينا جميعا يا رب العالمين. اللهم انزل الأمن والاستقرار في بلادنا وسائر بلاد المسلمين. اللهم إن ولاة أمورنا لفعل الخيرات وترك المنكرات يا رب العالمين. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهب لنا من أمرنا رشدا. وصل اللهم وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.